A nan gurin ne muke ganin ya zama dole mu tsaya mu yi magana akan jarrabawar da Malam Idris Abdulaziz ya samu na Bauchi. Abin da muke kira shine mutane su yi masa addu'a. Jarrabawa ce tana iya samun kowa a matsayinka na mai da'awa. Yanzu ku duba ku gani a halin da ake ciki na maganan tsaron nan da ake fama da shi, a ce an ɗibi mota sama da mota 30 an tafi gidan mutum ɗaya, a halin da ake fama ana cewa a ba tsaro. Mun yi waya da Dr. Jamilu Aliyu Waziri shekaran jiya ina Kano, ya ce mun to ko masu kama barayi ko yaran wane ne, wani mutum ne da suke harka kama barayi, ya ce su kaɗai wallahi wajen mutum 700 aka ɗiba aka tafi gidan Malam Idris da su, mutum 700. Ku duba ku gani don Allah. Eh, ka gani? So a yi masa addu'a, jarrabawa ce tana iya zuwa kan kuwa a matsayinka na mai da'awa. Kuma a hakan ma wasu jarrabawobi ta zo musu ta rayuwa ba ta fuskar da'awa ba, ta wata fuskar ta ta zo musu. Saboda haka a masa addu'a, in kana ahli sunna a duk inda kake kai masa addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya sa ya ci jaraba. Su kuma masu mulki kan lallai su ba a hankali. Yanzu nan na shigo nake sauraron wani abu da ya faru na 'yan bindiga, wanda za mu yi amfani da wannan damar mu kira su su ji tsoron Allah su tuba. A wani ƙauye na cikin ƙaramar hukumar jihar, wato a cikin ƙaramar hukumar Bungudu, ana ci ma ƙauyen na Huce. Wasu yara ne 'yan mata, ɗaya 'yar ƙarama ce, ina ganin ba ta wuce shekara 4 zuwa 5 ba, ɗaya kuma 'yar matashiya ce ta fara zama 'yar budurwa haka. Ɗan jaridan da yake fira da su, shi kansa yanayin yarinya yadda ta kaito mai abin da ya faru, wallahi bayan da ta gama sai da ya ajiye zuciya, saboda masifa ce, bala'i ne. Yara 'yan ƙanana sun baro daga can ƙauyen, kuma asalin ma shi kansa ƙauyen na Huce ɗin ba wannan garin suke ba, a ƙauyen suke, gudun hijira suka yi suka dawo garin suna zama. To suna cikin wannan garin suna zama, cikin 'yan kwanakin nan sai 'yan bindiga suka shigo da daddare gidansu. Ta ce babu inda za su ɓoye a gidan, daga man ɗaki sai ɗakin da suke. Ta ɓoye mijin ƙarƙashin gado, suka zo, ina mijin yake? Ta ce baya nan, ya fita nema. Kaya kaya kaya, ya aka yi? Shi kenan suka gano inda mijin yake, ashe ta ɓoye shi. Suna kaiwa kan shi nan take a gaban matan suka harbe shi. Bayan sun harbe mijin, sannan suka ce tunda ta zama munafuka ita ma bari za su tafi da ita. Wayannan yan ƙananan yara guda biyu, yan budurwar da shekarar ta sha wani abu, sai yan ƙarama ba ta wuce shekara 4 zuwa 5 ba, suna ji an kashe babansu, suna ji an tafi da mahaifiyarsu, ba za su iya magana ba. Haka suka taho daga wancan garin suka zo garin Zamfara, cikin gari abin da ya kawo su kawai shine za su yi bara don su ci abinci. Wanda na ga wannan tashar Mai Biredi TV ɗin nan sun saka, kuma insha Allah zan bincika an mun tashi, na ga sun sa namban waya, za mu kai ma waɗannan yara ɗauki da gudunmawa ƙarƙashin wannan mu'assasar tamu. Ka gani? Ƙananan yara, matar da ta zo ta fara ganin ga ƙananan yara, wannan 'yan matashiya a cikin irin wannan yanayin fa, wani da zai ga wannan yarinya 'yar matashiya bai hana kuma ya iya yaudarar ta, ya ci amanarta, saboda halin da muka samu kanmu a ciki. A cikin irin wannan yanayi ba maganan makaranta, ba maganan abin da za su ci, ba wai maganan suke ba, a'a, yanzu ma ina uwarsu, yaushe za ta dawo? Shi dai uba ya riga ya tafi, ba zai dawo ba. A cikin irin wannan yanayin da ake fama da shi na tsaro, za ka ga za a iya zuwa zaɓe, ka an ce a jiha ɗaya an tara jami'an tsaro sama da 30,000 don su kare ƙuri'ar da za a jefa a jiha, amma ba a iya tara wa'annan jami'an tsaron a jiha don su magance matsalar tsaron da ke damun mutane. To a cikin irin wannan yanayin ne fa ba a tafi neman wani ɗan bindiga ba mutum ɗaya da irin wa'annan jami'an tsaron sama da mota 30, amma an tafi neman wani malami a je a kamo shi da mota wa ɗaya. Shi yasa kiran da zan yi zuwa ga 'yan bindigan nan, kun ga wannan abin da kuke yi yanzu, ba Fulatani da aka san shi da kunya da mutunci da sanin ya kamata, wanda abinci da ba Fulatani saboda kunya in ka mai bismillah bai iya ci.
Ko zai wuni da yunwa ya kwana saboda kunya. Waye su ne za su iya zuwa su je su yi irin wannan kisan na gilla? Wanda aka ku ji tsoron Allah, ku tuba, ku bari. Ba za mu shiga tsakanin Allah da bawa ba ta fuskar mu, amma ba ku sani cewa kowane irin abu yana da lokaci. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na al-Imam Ahmad. Manna Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba da labarin cewa wani mutum ya zo, wato hadisin Abu Huraira, cewa qala rajulun ya Rasulullah inna fulanatan, wani mutum ne zo don manzon Allah ya ce wanci yudhkaru min kasrati salatiha, ana ba da labari cewa tana da tsananin yin sallah, wa siyamiha wa sadaqatiha, ga azumi ga sadaka, ghaira annaha tu'zi jiranaha bi lisaniha, sai dai kuma daga cikin matsalarta bakinta bai bar kuwa ba, tana cutar da su da harshenta. Qala, sai manzon Allah ya ce hiya fin nari, to yar wuta ce. To in ya zamanto wacce ta cutar da mutane da harshenta tare da ga yawan azumi, ga sallah, gawa ga sadaka, su masu wannan aikin ta'addanci sai su duba su gani me ya alaƙa su da Allah wajen yawan sallah da yawan azumi. Tunda kaji ana maganan yawan azumi, ba ana maganan azumin farilla ba ne, a'a, ana maganan cewa bayan sun ta tsare azumin farilla, to akwai ta da kiyaye azumin wa? Bayan ta tsare sallah ta farilla, akwai ta da kiyaye sallar wa? Nafila ta dare. Bayan tana yin sadaka ta wajibi, zakka, to tana yin sadaka ta wa? Amma saboda ba a kuɓuta daga harshen ta ba, mutane na cutuwa da ita, sai manzon Allah ya ce yar wuta ce. To ina kuma ga wanda yake ɗaukar makami ya cuci mutane? To shi yasa da aka zo aka sake cewa annabi fa inna fulanatan yudhkaru min qillati siyamiha, wata mata ana ambata cewa tana da ƙarancin azumi da sadaka da sallah, wa innaha tasduqu bil aw bil aswar min al aqti wa la tu'zi jiranaha bi lisaniha. Da aka faɗa abin da take na aikin alheri wajen aka nuna bai da, amma sai dai mutane sun kuɓuta daga sharrinta, sai manzon Allah ya ce to hiya fil jannati. Dan ku gane addinin musulunci ba wai kawai ya ƙunshi mu zo masallaci mu sallah ba ne a tashi, wala har a babin mu'amala sai an tsare, sai an kiyaye. Da haka waɗannan fulanin masu wannan aiki na ta'addanci a cikinsu, to wajibi ne irin waɗannan ka zo ka saka mutum cikin irin wannan bala'in ta hanyar ka kashe mahaifinsa. Wala ku ji tsoron Allah, ku tuba. Allah ya sa mu dace.